Ka faɗa ka ƙara. Dukkanin wani malami wanda ke faɗa a ji a Najeriya, idan har bai yi karatu ƙarƙashin ɗan ɗariƙa ba, to yaro ne, yaro ne, yaro ne ɗan ƙanƙani hakan nan, mara wayau, gaɓo. Amma idan ya zamto magidanci mai hankali, to dolensa ya yi karatu a wajen malamin wa? Malamin ɗariƙa. Amma yau da ya fita ya ce kai ɗan ɗariƙa kafiri ne, kai ɗan ɗariƙa mushriki ne, kai ɗan ɗariƙa ɗan biɗa ne. Idan kuma yana so ya karya wanda yake kallon ka matsayin musulmi, matsayin mai bin Allah, matsayin wanda ya yi dai ka sallah, idan ya taso ya karya wancan, sai ya zo ya ce to kai ka haɗa da wannan fa, a haɗu mu karya shi fa. Kuma sai ka bada gudunmawa, sai a karya wannan wanda yake ganin mutuncin. Ya kamata ku fahimci waye masoyin mu. Ba mu ce ku zama ɗari ba, mu ce ku zama Qur'ani ba, mu kuma mu ce mu ƴan ɗariƙa ba ne. A mu muna cewa dai mun fi alaƙa da ku, mun fi alaƙa da ku ƴan ɗariƙa kawai, illa iyaka maganar kenan. Domin ina da imani da yaƙini, in shi wancan ɗin ya taso, da mu da ku zai haɗa ya ce.